Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar dai kowane lokaci, a yanzu ma mun zo muku da wani labari inda za ku ji cewa barden yaƙin ƙungiyar Boko Haram Sa'adu Ƙarami ya miƙa wuya ga rundunar sojoji. Barden yaƙin ƙungiyar Boko Haram Malam Adamu Yahaya, wanda aka fi sani da Sa'adu Ƙarami, ya miƙa wuya ga bataliyar rundunar sojoji ta 242 da ke Monguno a ranar 22 ga watan Mayu, wanda shi ne ya jagoranci mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ta kai hari na ƙarshe a kan rundunar sojoji a garin Baga. Dakarun rundunar sojoji a ƙarƙashin atisayen Operation Lafiya Dole sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 12 tare da kuɓutar da mutane 241 da suke riƙe da su a garin Mudu a jihar Borno. Mutanen da sojojin suka kuɓutar sun haɗa da mata 105 da ƙananan yara 136. Kazalika sojojin sun sauke tutar mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka kafa a garin, sannan an kwashe sauran kayan amfaninsu da ke garin. Ba a samu asarar rai ko kayan aiki ba a ɓangaren rundunar sojoji yayin samamen da suka kai a garin a ranar 24 ga watan Mayu domin murƙushe sauran mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. Bataliyar sojoji ta 151 da ke ƙaramar Bama ta kai hari a yankin Kwanar Banki da ke garin Firgi a ƙaramar hukumar Bama. Yayin harin, dakarun sojoji sun kashe ɗumbin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka haɗa da 'yan ƙunar baƙin wake. A jawabin hedikwatar tsaro ya bayyana cewa Sa'adu Ƙarami ya miƙa wuya ga bataliyar rundunar sojoji ta 242, wanda ya jagoranci harin garin Bama, sannan ya yi musharaka a hare-haren Metelele, Mairari, Bindiram, Kangarwa da Chetimari na ƙasar Nijar.
To muna majalisa ne irin ba mu da aiki, muna zaune a gida. Akwai ɗaya a cikinmu dai, shi kullum zai fita, da yake ba mu san halin shi ba, yau ya zo da 5,000, 6,000 a hannu, ya siya mana wannan, ya siya mana wancan. Muka ce to kai ya haka ya haka, muna zaune mu ba mu da shi, in akwai wani abu da kake mu je mu yi tare mana. Sai ya ce mana a ko wannan ku bari ba za ku yi aikin ba. Mu ce akwai aikin da namiji zai yi mu ba za mu yi ba ne? Haka dai sai ɗayan mu dai ya samu ɗayan mu ya ce to bari zai shawara da shi, shi ya fi yarda da shi. Sai ya ɗauke shi suka je rana ɗaya, suka je suka yi suka dawo. Da suka yi sai aka ba shi naira 3,000. Washe gari za su tafi ma sai shi ɗayan yake cewa kai yau wani ya za mu fita ne? Sai ya ce masa eh akwai fita. Sai ya ce to shikenan ba wani abu. Muna zaune dai haka a majalisa sai suka fita. Da suka je suka dawo ma haka sai ya ba shi 3,000. Haka sai muka ce to wannan abun ya dai? Sai mu ma haka suka zo suka same mu muka zauna muka yi shawara. A haka dai suka ja ra'ayinmu muka shiga. Kuma za ce akwai manya wanda za su zo su same mu, wanda za ba ku 500,000, 600,000 haka dai. To mu tun da ina ga muka na shiga ban gama wani babba guda ɗaya wanda ya zo wajen mu wanda ya ce ga wannan shine babban ku ba, sai dai ire-iren wanda suke da manya-manyan kayan aiki a hannu wanda sun ba mu ɗaya biyu haka wanda muke riƙe da shi a hannu. Shi ne ma wanda muka sani, wanda za su je su kawo abinci. Wani lokaci ba za fita da mu ba, wani lokaci dai za fita da mu. Daɗin da na ji da farko ɗin abu dai ana yin shi kamar addinin musulunci ne. To shi an ce abu wannan za a yi addinin musulunci ne, za ka ɗan ji daɗi. In Allah ya sa kuma daga baya ka gano cewa wannan abun fa ba musulunci kake yi wa ba, dole ka ɗan yi ɗar a ciki. Da na duba na gani Allah ya hana zina, ya hana shaye-shaye. To sai na ga cewa ga ƙwayoyin, Ga zinan, ga waye, sai aka kamo mata a zo a yi zina da su, a yi wani ma bai damu da sallah ba. Kuma za zo a kashe wanda yake sallah, za je a kashe da wanda baya sallah. Shi yasa muka ga cewa to wannan abun gaskiya ba addini ba ne. Manyan mu ɗin in irin wani manya-manyan hare-hare ne, mu yaran ba sa yawan zuwa da mu, don saboda mu ɗin sai ce za a kashe mu da wuri, mu zauna mu tsare gida, su manyan su za su tafi. Wanda Allah ya sa zai zo zai zo, wanda Allah ya sa ba zai zo ba ba zai zo ba. Amma shi dai wanda mu ake fita da mu irin kaman ƙananan ƙauyuka ƙauyuka hakan nan, shine dai ake kai mu. In an kai mu lokaci ɗaya kawai wurin irin kaman kasuwanni haka, za a ɗan bar mu a cikin kasuwannin, za mu ɗan yi yawo haka, za mu saje da mutanen kasuwannin, za mu ɗan yi yawo da su haka. Daga baya duk abin da muka ga cewa lalle lalle ga sojoji ga wani waye waye, sai mu ba su information. In ma shigowa ne za su shigo, in ma ba shigowa ba ne sai mu ce musu to fa yau ɗin ba zai yiwu ba, in kuma zai yiwu ne sai mu ce musu to ku zo. Haka dai muke yi da su. Mu da kake gani ba mu ma taɓa ganin manyan mu ɗin ba. A ce kai kana ɓangaren Shekau, kai kana ɓangaren Mamman Nur, su manyan mu ɗin su suke faɗan hakan. Mu yaran mun san duk su ɗin bakin su ɗaya ne. Mu muna ɓangare dai kawai dai manya ne dai ga sunan suna nan da manya-manya jigajigai wanda suna shigowa gari suna komawa. Amma ba haka ba wani yaron mu da wai yau ya ga Shekau wai sun zauna da shi, wani ƙarya ne, duk wannan faɗi jita ne. Mu yaran da kan ba ma ganin su. Su suna ce mana shi yana nan yana Sambisa har yanzu, an tona rami yana cikin rami. Amma mu dai ba taɓa kai mu wannan wajen mun gani ba. Kuma a cikin mu ɗin akwai 'yan ra'ayi wanda suna son su gan shi ɗin su buɗa masa wuta ma akwai su, ba mu san dai yanzu ɗin ba. Tun lokacin da na kashe wannan tsohon na yi nadaman cewa ma wallahi da ban shiga wannan abun ba. Har yau da kake gani nan yanzu da nake kama su wallahi kamar ina ga tsohon. Yanzu da nake magana da kai kamar ina ga tsohon. Kullum dai roƙon Allah nake, Allah ya yafe min wannan abin ba da sona ne ba. Na saboda haka kullum tuba nake, duk sallah ne ina roƙon Allah.